Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren wata bakwai kashi na 15. Gari na wayewa yana tsaye a windo sai da ya tabbatar uwar soro ta tafi fada, sannan ya shiga fat ɗinta. Gaji na kwance tana barci, ga dukkan alamu barcin da take yi ya mata daɗi sosai, wanda a zahiri murmushi ke bayyana a fuskarta. A hankali ya ƙarasa ya zauna dab da ita, sannan ya ɗaga hannunsa yana shafa mata fuska. Ya kalli ƙaramin cikinta da ya fara tasawa, wanda in ba wai an faɗa ba kam babu wanda zai yi tunanin cewa akwai ajiya a cikin wannan ɗan ƙaramin cikin. Ɗayan hannunsa ya sa ya ɗaga mata riga yana shafa cikin a hankali. Kamar a mafarki ta ji ana taɓa ta, a firgice ta farka tana janye jikinta. Suna haɗa ido da shi, ta ƙanƙame jikinta da hannunta tana. Mm. Ɗaga hannunsa ya yi zai ƙara taɓa ta sai kuma ya janye. Dodo ne ni da kike guduna? Ba kya so na, ba kya so in taɓa ki? Kuka ta fara tana faɗin. Mm, duka na za ka yi, kuma ni ba na so. Jin kukanta yake har cikin ransa, yana ji dama a ce zai iya daƙile zubar hawayen da ke idanunta daga yanzu har abada. Ƙarfin hali yayi ya ƙara faɗin. Babu abin da zan miki, ki daina tsoro na, kin ji? Gaji ta ce, cewa kai za ka kashe min baffana, yaya kuma shi kulawa yake da baffa. Dafe kai yayi ya ma rasa ta ina zai ɓullo wannan yarinyar. Da ƙarshe tashi ya kawai ya nufi wajen Liman. Bayan sun gaisa ya ce, Liman, wata tambaya ce na zo da ita. Liman ya ce, ina sauraron ka Yarima. Prince Adil ya shiru kafin can ya ce, shin har yanzu Zainab ba a matsayin mata take a gare ni ba? Na ji ka ce sai ta haihu tukunna a ƙara ɗaura mana aure. Kuma kamar a karantarwar da ka yi min, ka shaida min cewa ko da miji ya saki matarsa, muddin da ciki a jikinta ba ta saku ba har sai ta haifi abin da ke cikinta. Liman ya ce, wannan gaskiya ne, har yanzu Zainab a matsayin mata take a gare ka. Har sai ta haihu sakin da kai mata zai hau kanta. Domin kuwa wancan auren da ta yi babu shi, in ko ka maida ta shi kenan. Wannan batun da na faɗa na ƙara aure bayan ta haihu yana kan shi mijin da ya aure ta ne wanda suka yi aure bisa kuskure. Idan wajen shi za ta koma, dole sai ta haihu kafin a ƙara sabon aure. Ajiyar zuciya Adil ya yi wanda sai da ya bayyana a zahiri cikin zuciyarsa ko ya ce, in sun san wata ai ba su san wata ba. Babu mai raba ni da matata, kuma na mai da ita. Zan yi rayuwa da ita har ƙarshen numfashina. A fili kuma ya ce, masha Allah, na gode, Allah ya ƙara girma, ya faɗa yana tashi. Binsa da kallo Liman ya yi domin tun da yake bai taɓa ganin Yarima ya nuna damuwarsa ga abu ƙarara har haka ba. Komawa ya yi ya samu Gaji har ta koma barcin, babu abin da zuciyarsa ke raɗa masa illa ya rungume ta, ya ji ɗumin jikinta ko zai ji sanyi da raguwar soyayyarta da ke yi masa raɗaɗi a zuciya. Kallonta ya tsaya yi kawai tun da yake bai taɓa jin cewa fuskar wata ‘ya mace na da kyan kallo da sha'awa ba kamar yau. Ya kasa kau da ido da kallon da yake mata. Zuciyarsa na raya masa kasancewar da ya da ita a farko da kuma numfashinta da ya shaƙa lokacin da ba ta da lafiya. Kasa jurewa ya yi, a hankali ya ƙarasa inda take, tabbacin tana matuƙar buƙatar bacci. Fitarsa bai fi minti 5 ba da dawowarsa, amma har ta ƙara yin nisa a wani barcin. Ta gefe ya bi ya ɗaga hannunsa zai riƙo ta, sai kuma ya sake, yana ƙoƙarin haɗa fuskarsa da tata. Bakinta ya cakko da bakinsa yana tsotsa, jin sabon al'amarin da bata taɓa ji ba ya sa ta sake ita ma tana maida masa da martani suna tsotson bakin juna. Fara ficewa ya yi daga hayyacinsa yana bi mata jiki tare da tallafowa. Wata iriyar razana Gaji ta yi tana buɗe ido. Duk a tunaninta mafarki take, ashe a zahiri ne. Adil kuwa bai ma san ta farka ba, ƙara tura jikinsa cikin jikinta yake yana ƙoƙarin wuce gona da iri. Ita kuwa fara ƙoƙarin ƙwatar kanta ta yi ta ƙarfi. Ta gartsa masa cizo a ƙirji, amma ina, ƙara ƙanƙame ta yake.
Tana mutsu-mutsu, hannunta ne ya kai ƙasan wandonsa ba tare da ya ankare ba ta riƙe masa gaba. Tamkar za a zare masa rai, wata irin ƙara da ya sake ta sai da ita kanta ta razana. Ganin ya riƙe ƙasan wandonsa ta fahimci inda ta riƙe masa ma ashe. Duk ya sururuce, idanunsa sun juya, ga zufar raɗaɗi da ta fara keto masa. Ya kalle ta, ta yi saurin kawar da kai, wani irin numfashin wahala ya yi, hannu riƙe da wando ya yi hanyar fita. Yana zuwa daidai ƙofar fita a fat ɗin ya ci karo da uwar soro. Kallonsa ta yi sama da ƙasa cike da mamaki ta ce, "Yarima, lafiya kuwa? Ya na ganka haka?" Kansa a ƙasa ya ce, "Ba komai," sannan ya ci gaba da tafiyarsa. Binsa da kallo ta yi, yanayin yadda yake tafiya tamkar sabon ɗan kaciya, ga wando riƙe a hannu. Yana wawwage ƙafafuwa. "Oh Allah, ko me ya faru kuma?" Ta faɗa sannan ta shige fat ɗinta. Shi ko yana shiga cikin fat ɗinsa ya zame wando. Sai a lokacin ya ji zafi a ƙirjinsa, ya tuna cewa ta cije shi. Cire rigar ya yi, ita ma sai da ya ga ta datsa masa fata da haƙoranta. Haka ya zauna zigidar a kan gado ba riga ba wando, ya barbaje ƙafafuwa, iskar fanka na hura shi, yana sakin numfashi kamar wanda ya ɗauki tulun ƙaya a kai. Uwar sauro tana shiga ta ga Gaji tsuru a kan gado tana gwalalo idanu. "Menene ya faru ne? Yarima ya shigo nan ne?" Gaji ta girgiza kai alamar e. Uwar sauro ta ƙara faɗin, "Ya miki wani abu ne?" Girgiza kai ta ƙara yi alamar a'a. "To me ya faru?" Gaji ta girgiza kai a karo na uku. Uwar sauro ta ce, "Wai kurma kika zama ne? Ko shi Yariman ne ya ƙara ce miki kar ki faɗi abin da ya miki?" Gaji ta ce, "A'a, kawai ya zo ne ban sani ba ina barci, na riƙe masa wannan ɗinsa." Uwar sauro ta ce, "Wannan ɗinsa menene?" "Wannan ɗinsa wannan," ta faɗa murya na harɗewa. "Menene wannan kuma?" Uwar sauro ta faɗa cikin rashin fahimtar inda Gaji ta dosa. Gaji ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Wannan jelar ta wandon shi." Sai a lokacin uwar soro ta fahimce ta, tana tuna yadda ta ga Adil ɗazu. Dariya ce ta kusan suɓace mata, sai kuma ta daure ta fita daga ɗakin. Gaji kam daman barcin bai ishe ta ba, tunda aka faɗa tana da cikin nan kamar an taho mata da ciwon barci. Don yanzu a rayuwarta babu abin da ba ta gajiya da shi kamar barci. Daman tsoron kar ya dawo ya ce zai dake ta ya sa ta kasa komawa, tunda uwar soro ta dawo kuwa gyara kwanciyarta ta yi ta ci gaba da barcinta hankalinta kwance. Sai da azahar ta yi kafin uwar soro ta tada Gaji a barcin ta yi sallah. Ta sha fura kasancewar ba ta son cin abinci, sannan ta ƙara komawa ta kwanta. Adil kam ya kasa mai da wando jikinsa, ko da zai je masallaci haka ya zumbula jallabiya ya tafi. Yana dawowa daga masallacin sai ga Adnan. Ganinsa sanye da jallabiya ya matuƙar bashi mamaki, domin ya san Adil da ya ba gwanin sa jallabiya ba ne, kuma ko da ya sa ma sai dai iya fat ɗinsa, baya taɓa fita da ita. Adnan ya ce, "Yau kuma jallabiya kai ra'ayin sawa, ko duk na shirin angwancin ne?" Wani irin murmushin dole Adil ya ƙaƙalo ta gefen baki kawai yana kau da kai. Tare suka shiga fat ɗin, Adnan na lura da shi, wani irin bajewa Adil ya yi yana ƙoƙarin zama tamkar yaron da yake gudun fama kaciyarsa. Adnan ya ce, "Anya lafiya kuwa? Kana zama kamar wani ɗan kaciya, me ya faru ne wai?" "Ba komai," Adil ya faɗa. Adnan ya yi murmushi, "To ni dai ina ganin abin mamakin da ban taɓa gani ba yau." Tashi Adil ya yi, ya nufi dining area yana, "In ka gama mamakin, za ka iya zuwa ka ci abinci." Dariya Adnan ya yi yana tashi, "Wannan mamakin ai ba mai ƙarewa ba ne, don na ga lamuran ƙara ƙarfafa suke, don haka dole in rufa wa kaina asiri in ci abinci." Ranar sai dare Adnan ya bar masarauta, ko da ya je fat ɗin uwar soro Gaji na barci, duk da cewa daman ba ma ya so ta gan shi ta tada rigima. Prince Adil kamar jira yake Adnan ya fita domin duk ya takure. Aiko yana ficewa tuni ya zame jallabiyar, don ita ɗin ma damunsa take, ganin ba yadda zai yi ne ya barta a jikinsa. Ni kam na faɗa ma na haƙura da duk wani ruɗin duniya, kuɗi har ma da Yarima. So nake kawai na fita na bar cikin gidan nan, ko zan samu in tsiratar da rayuwata. Kowa da ƙudurinsa, kowa da manufarsa.
Sam babu imani da tausayi a zukatan mutanen masarautar nan. Duk ji da kaina da nake, na sara musu wallahi. Abin ya fi ƙarfina, ka bar ni in tseratar da rayuwata, ta faɗa tana kuka. Na ce miki kwantar da hankalinki, shirinsu ba zai taɓa tasiri a kanki ba, domin duk abin da za su aiwatar a tafin hannuna yake, kuma wallahi kika yi gigin fita a masarautar nan, za ki tarar da abin da baki tsammani ba ma. Sannan fitarki daga wannan masarauta, tamkar kin sa ƙafa ne za ki kai kanki maƙabarta. Maƙabartar ma wacce tafi kowacce haɗari. Ni dai na faɗa miki.
Jefar da wayar ta gefe tana ɗaura hannu a ka, ni kam na shiga uku. Wannan wace irin masifa da bala'i ne? Wannan wanne irin tashin hankali ne na shigo da rayuwata ciki, garin son duniyata. Tsabar gurnani buga kanta ta a bango bata ankare ba. Ga tarin kayan abinci da duk wani nau'in jin daɗi, amma bata iya bi ta kansu ba sam. Yunwar ma ba ta ji, bare ta yi tunanin ci. Fulani Kilishi zaune da jakadiya a gefe tana jawabi. Ranki ya daɗe, abu fa ya baza gari, ana can ana cece kuce kan cewa Yarima ya yi wata cikin shege. Ina faɗa miki batun nan kaf birni da ƙauyuka da ke wannan jihar, labari ya je gare su. Ko ina ka je batun kawai ake. Rai ɓace Fulani Kilishi ta ce, Allah dai ya kyauta, amma ko ta halin ƙaƙa ne, wannan yarinyar ba ta isa ta ɓata min shirina ba. Duk yadda za a yi sai ta bar cikin masarautar nan, duk rintsi duk wuya. Ani ba haka nake fata ba, kuma ba haka nake so ba. Zuwanta tamkar daƙile min ƙofar nasarata ne. In ma cikin gaske gare ta, tabbas sai na sa an zubar da shi. Daga nan kin ga in aka je gwada ta, aka ga babu ciki, ai zance kuma ya ƙare. Jakadiya ta buɗe baki. Lallai uwar ɗakina, shirinki daban ne, cikin sauƙi kin sama wa kanki mafita. Zan so a ce hakan ya kasance, don abun babu daɗi sam, duk da cewa na tsani Yarima, amma ba zan so yi masa fatan cewa silarsa an samu ɗan shege cikin masarautar nan ba.
Fulani Kilishi ta ce, ita wannan yarinyar ba ta san cewa tamkar ta kawo kanta lahira ba ne. Jakadiya ta leƙa windo tana, bari in tafi, na ga magajiya na zuwa, kin san ba ƙaramar munafuka ba ce, yanzu sai ta yi mana laɓe. Cikin dare Gaji ta farka da wata azababbiyar yunwa, ɗakin uwar soro tai tana tashinta. Subhanallah, uwata lafiya? Uwar soro ta furta. Gaji ta shagwaɓe kamar za ta yi kuka, yunwa nake ji. Tana ƙarasa maganar sai hawaye. Tashi ta ta riƙe ta, ta zaunar da ita a gefen gadon kafin ta ce, to yanzu abinci za ki ci ko fura da nono? Fura zan sha, ba na son abincin, ta faɗa. Tashi uwar soro ta ta ɗauko mata a firij, ta dama mata sannan ta miƙa mata. Gajiji take kamar ta ƙwace, aiko tana karɓa, da ta kafa kai sai da ta shanye tas ta miƙa wa uwar soro bol ɗin tana sakin numfashi. Can kuma sai ta ce, ni kam wai sai in ta barci kuma in ta shan fura, yaushe zan daina? Ta ƙarasa maganar a raunace. Cike da tausayi uwar soro ta ce, ranar da kika haifi bebin da ke cikinki, insha Allah za ma ki daina jin ciwon komai. Bebi, mutum kenan fa, kuma a cikina? Gaji ta faɗa tana kallon cikinta. Uwar soro ta ce, eh mana, gyara zama ta yi don ita duk jawabin nan da ake ba ta fahimci cewa wai ita ke ɗauke da ciki ba. To bebin waye? Uwar soro ta yi murmushi, bebin ki mana, ke da Yarima. Nan take ta zumbura baki, ni da Yarima cap ba na son shi, yaya nake son na haifa ma bebi ba shi ba ni kam, ta faɗa tana juya wa uwar soro baya. To ko ma meye dai yanzu ki je ki kwanta a ɗakin ki ko in raka ki. Kwanciya tai tana, ni kam yau a nan nake so na kwana, ta ƙarasa maganar tana shigewa blanket. Misalin ƙarfe 8 na dare an idar da sallar isha, uwar soro na cikin masarauta suna tattauna yadda za a tsara bikin Adil da Nasma, kamar yadda Hajiya Maimuna ta ba Fulani shawara. Prince Adil na dawowa daga masallaci ya shige fat ɗin hankalinsa kwance domin ya tabbatar da cewa uwar soro na ciki. Gaji na barci kamar yadda ta saba cikin nutsuwa, zuciyarsa ce ta raya masa kawai ya ɗauke ta ya kai ta fat ɗinsa. Haka ya sungume ta a hankali cikin dubara ya ɗauke ta suka fita. Suna shiga cikin fat ɗin zai kwantar da ita kenan ta buɗe ido
Suna kallon juna. Da sauri ta matsa daga jikinsa gefe, jikinta na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, ban san zai yi ma zafi ba. Da na sani ba zan riƙe ba, ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri. Wallahi ban sani ba ne, da na san za ka ji zafi ba zan riƙe gun ba." Ta ƙarasa maganar tana hawaye. Jijiyoyin wuyanta har motsi suke tsabar tsoro. Shi kuwa binta da kallo ya tsaya yi kawai, a zuciyarsa yana jin cewa dama ta ci gaba da magana, domin sautin muryarta daɗi yake yi masa a kunne. Ya ma rasa dalilin da ya sa yanzu komai nata yake burge shi. Shin dama haka so yake? Ni kuwa na ce babu ruwansu. Ganin yadda ya kura mata ido, zuciyarta ta ƙara firgita da tunanin cewa lallai yana haɗa muguntar da zai yi mata don ya rama ne. A hakan ya sa ta wata jarumta ta tashi za ta gudu. Tsawar da ya daka mata ne ya sa ƙafafuwanta fara rawa ta ƙara firgicewa. "Don Allah kar ka mun komai, ka bar ni in tafi. Na ce na tuba, ba da sani na ba ne." Riƙe mata hannu Adile kawai ba tare da ya ce komai ba, ya ja ta suka koma falo. Kan tusita ya zaunar da ita tana ɗari-ɗari, tare da jin cewa yau kam ta shiga uku, ta shigo hannun mugu sai yadda Allah ya yi. Wata leda ya ɗauko ya sa kan center table, sannan ya janyo shi gabanta, shi ma ya zauna a gefe yana ciro kayan leda. Ice cream, chocolate da cake ne. Ice cream ɗin ya fara buɗewa, Gaji na gani da ta wani irin haɗiyar yawu sai da ya nuna daga bakin har wuyanta. Ji take kamar ta fusga a hannunsa ta kai baki. Ya kalle ta ya ce, "Za ki sha?" Tana so ta ce eh, kuma tana jin tsoro. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi kawai tana ƙoƙarin danne son sha. Adil ya ce, "Ba za ki magana ba? In baki ko za ki sha da kanki?" Ɗagowa ta ta ƙara kallon robar, sai kuma ta ƙara sunkuyar da kanta. Ya miƙa mata, tuni ta amshe da sauri kamar abin zai gudu. "Oya, to ki sha. In kika gama shanyewa sai ki ci sauran abubuwan ko?" Ina Gaji bata ma san yana wani batu ba, tunda ta karɓa sha take kawai tamkar mayunwaciyar da ta kwana 3 bata kai komai cikinta ba. Haka ya ƙara zura mata idanu tamkar wanda ke kallon TV. Tsabar shan askirim duk sai da ta ɓata saman bakinta. Tana gama sha ta ɗauki kek ɗin a hannunta tana ci. Kafin ta gama barcin fama ya fara kwashe ta, da kek ɗin a hannu ta faɗa jikinsa tana barci. Shi kuwa har da gyara mata kwanciya a ƙirjinsa, ya sunkuyar da fuskarsa daidai bakinta, ya lashe askirim ɗin da ta bari da bakinsa. Hatta baccin ta burge shi yake, ya samu babban aiki na kallon Gaji. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.